Ban ɗan ko iri ne. Allah ya sauke ki lafiya. Tana yan wahala, wallahi tana yan wahala. Wannan katon ciki haka, ƙarshe da namiji ne irin wanda zai wuna a gona ne. Allah ka ban ɗan namiji. Murɗe wannan ciki ai ƙato za ta haifa. Ƙato ne. Allah ka ban ɗan namiji ko mai iri ne ni. In dai namiji ne ni. Allah ka ban ɗan namiji ko wane iri ne. Kowane iri ne Allah ka ban ɗan namiji. Menene? Yaya, yunwa kuke ji ne don kar ku je ku sa nan kwari. In ku yi min addu'a Allah ya bani ɗa namiji. Ku yi min addu'a Allah ya bani ɗa namiji. Kai ma ci ka ban kai min addu'a Allah ya bani ɗa namiji.
Kai addu'a dai Allah ya baka nagari, amma malam ka ta cewa da kowanne irin da.
Dakata mashi, ka ce Allah ya baka ɗani albarka.
A in dai namiji ne ai ɗa sai an haife zai shiga gari, sannan kuma duk wanda aka haife da albarkarsa aka haife.
Goburedin dai ni ban ci zan ba.
A ni ma ban ga ta ci ba, ga kayanka.
Ku dan uban ku in ba a haife ku kwa shigo gari. Ai kowane ɗa na gari ne. Allah ka ban ɗa.
Madu.
Yaya? An haihu?
Ta sauka.
Me aka haifa? Gaya min, kwanta min da zuciyata.
Ta sauka lafiya.
Ai shi ne na ce namiji ne?
A'a.
A to me? Menene namiji ne?
Ta dai sauka.
A tun gina wani ba haka ba ne. Mace ce?
Na ce ta sauka lafiya.
Kai haba. Namiji ne, muje muje mu. Ni ko tantiri ne Allah ya bani.
Ɗan jira ni ina zuwa.
Na jira?
Eh, ɗan jira ni ina zuwa.
Eh?
Eh, can za mu je.
Ina?
Can gurin.
A can ba zan magana ba. A wannan shige da fita a ga canza min yaro. Ba za a ga canza min ya mace ba da Allah.
Mu je dan Allah, a can gurin za mu je a sallame ku.
A sallame ni?
Eh, a can za a sallame ku dukan.
Mu je Madu.
Na ƙin shirin. Ke da Allah gafara.
Ku taho dan Allah.
Tawo kina wani.
Ka taho mana.
Ke ɗana nake.
Iya. Ku fita daga waje. Nurse, ke ma ku je daga waje, zan gana da su, zan gan su, zan magana da su. Ku je daga waje.
An Allah gafarta likita. Abin da nake so na ji, wannan mace ce ko namiji ne, shine nake so ban gane kan maganar al'amuran da Allah ya bani ba.
Haka ne. Wannan shine dalilin da yasa na sa an kira ka. A wannan jariri naka da aka haifa, a shine ake kira a ƙasa Hausa wato mata maza.
Ni duk baka rabi mace rabi namiji?
Hakan ne. Rabin sa halittarsa mace, rabin halittarsa namiji. To amma alhamdulillah lamarin naka ya zo da sauƙi, domin halittar ta ƴa macen ta fi ƙarfi. So za a iya yin aiki a mai da ita cikakkiyar mace. Kawai da ita daga halittar namiji.
A'a, ina laifi ba ka ce za a iya bar shi a namiji. Ni fa ban da magaji fa. Ni ne nan kaɗai wahalhalu noma waye tun ɗaukar ruwa ɗiban taki kai ɗaya ko kara wa ni ne a ce bani da wanda zai canje ni.
Abin da ke ƙara nuna maka shine halittar macen ta fi ƙarfi, ita ne za a iya mai da ita
A bar shi a hakan. Ke kuma kar ki je ki ce kin kar wani a irin yan barka ko yan waye su zo su ce waye ki ce kin haifi mace. Namiji kika haifa. Na ga miki. A bar ta a haka.
Ni na riga ma na sa mata suna Shamsiya.
To ki igiyar auren ki ko gara ta fara ci. Ba zan sa Safiya ba, zan sa Umaira ba, zan sa Safiya ba. Na ga miki.
To ni gaskiya ba za ka sa min Ibrahim ba.
To, gida.
Beka.
Yanzu sai dai ka yi shawara, yanke shawara.
Eh, katin haihuwa da za ka sa sai ka sa namiji.
Mace za
Kai na ka mu je da Allah. In mun shiru munafukar banza zaman ɗin nan na ga Bello ya yawa na san sai can ta samu tsiya.
Mai ganga ya gode yaran mai ganga sun gode. Alala mai ganga ya gode yaran.
Nan gidan na ya fara zama gidan kallo-kallo?
Tana da wai har da irin wannan katsun ba ko me ake ce mai.
To, a nan gidan?
Eh, tana na yanzu.
Ya can gidan ba mai shi hakan? Ba mai gashin bakin?
Mu maza muka.
Tun daga kanki abin da ya kai ƙarshen gidan ba mai gashin baki a gidan?
Eh, sai babanmu.
To, shi baban naki ba za ki iya zuba mar ido ba, ko ba abin kallo ba ne? Ko ƙazami ne?
To ai shi namiji ne.
Ha? Namiji ne? Ba za ki iya zuba baban naki ido ba? Ke, zan wanka miki mari. Dole, zo ki fita. Zo ki fita. Wallahi fita zaki. Allah zo ki fita. Zo nan. Kai, kin zo wani zalan-zalan da ke ba ki kare kanki kallo ba? Sai ka ce kuma wa na zo kallon wai wata mai. In gashin baki ne ba ki bai da shi. Wannan bai raba kare ne. Ke ga ta zalan zalan sai ka ce raƙumi ita kanta ba kallo ce. Ha, amma ta zo wai mai haka. Shi uban naki ba shi da wannan haka. Yar mara mutunci. Ni kuma haka Allah yi ne. Duk inda nake da kan samu babur mutum sai yau kuma babur har da kannuka. Na samu babur ɗin kare. A to wannan yamurin kare ne.
Sarkin kiɗa na yanzu. Allah ya kiyaye ka, Allah ya kare ka, Allah ya kara ma yawan tsiya. Uban Husna sai dubu ta taru, a dakata, a dakata. Yanzu guri ya yi guri, samari da 'yan mata da an yi rawa, an gwangwaje, an kwatalle, an rakashe. Yanzu zan fara kiran ɗaya bayan ɗaya. A zo a gwangwaje a kwatalle, idan saurayinta yana nan ya ligi, idan ba nan ni in cire a jikina in yi, in ya so mun je gida ya biya ni, don mu mun gaji asara. Sana'ar mu kenan a gida mu biya kuɗi mu yi asara. Dakata, uban wasu na sai dubu ta tari, yanzu zan fara kiran Bilkisu ya gidan Madu mai takalmin ƙarfe madakan maza. Bismillah mu je.
Gafara, gafara, gafara.
Gafara, gafara, je ina. Ke ba namiji ba, ki zo ki tayawa da keke a cikin gari, kina ta mai kwararo kwararo.
To ai da ba din kai nake yi ba, don biyan buƙatar kaina nake yi.
Dan biyan buƙatar kanki?
Eh.
Kike hawan keke?
Don biyan buƙatar kaina nake yi. Eh.
Gaskiya ne.
Haka nace. Iya gani iya kyalewa dan samari.
Ni ke cewa haka?
Da nace me?
Kika ce min ni wai dan samari?
Au. To kai ba dan samarin ba ne?
Eh, lalle tabbas maganganun da ake faɗi a cikin gari na baki da kunya ƙwarai kuwa. Ba shakka.
To ina wayan yake balle a rena mishi hankali? Ai ni ban ga wayan ba. Ina yake? Baki kaman tarko. Kaga tafiya ta.
Ni ke gaya ma haka?
An faɗa ka da kyau.
Haka ne kika ce ko? Ke baki ji ana miki magana ne?
Kaga ni ba ruwana da kai. Fitina ko me kake nema?
Ke dama na ga alama ke baki da mutunci. Ni dama kwata kwata na tsane ki.
Me kake nufi?
Na tsane ki.
Me haka?
Ni za ki da nan wayo? Dama can kwata kwata baki da mutunci wallahi. Shi sa kwata kwata ni ce ba na son ki, ba na ƙauna ki ma. Allah.
Mari na kai?
Amma ni.
Gobe ma ka ƙara.
Eh, ba ki gani? Kabata! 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 Kabata!
Me?
Kai da wannan ne. Me haka? Hadari kai da keken?
Ba ganin ƙawata a kare ka ci hadari.
Me ya faru?
Ya ci gaba baki da wayo Allah. Wannan yarinyar ce kawai ta karya maka ba.
Kai yanzu bugun wannan yarinyar shine ka tsaya kana wannan bara baki a titi.
Malai ina jin kunya
Dan Allah dan Annabi yarinyar ka da nake aure ta je ta kwashe kayanta ka daina jin kunya.
Ba Allah ganin darajar ka tsoho ne kai Allah.
Mu kwan lafiya ne ni kan tsufa.
To ka je.
Sha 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 kawai. Amma Allah ya katan banza a gurin nan. Kai yanzu wannan ƴan yarinyar da ta buge ka shine ka tsaya kana ɓare baki keke da kai.
Wala!
Wallahi kai ma matsala ne.
Wala!
Kai, an wannan lalura ne.
Ya an kai da lura, kai da lura. Je mai kama da sauro.
Sai dai ka kanan da yake bai kamata in banda abun kunya, wannan yan yarinya za ta buge ka tsaya ti yake da kai. Sai inda wallahi jihadi ne ku ne bai kan gaba. Amma ka tsaya yan yarinya ta da ta buge ka. Sai dai Allah ya
Wa! Wallahi tana da mata tare. Wala!
Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai. Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai.
Kina ji ko? Labari nake so in sako miki.
Kai kenan sai kai ta faman zubara ta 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 duk wannan salon rowan da kake yi. Kake ta faman wannan zuban nan, wannan nonon sai na sha, na gaya maka kenan.
Shan fura ya haramta a gurin wasu, kuma ya halatta a gurin wasu.
Banda ni a cikin haramtattun da za su sha, banda ni. Don ni bai haramta a gare ni ba, kuma sai na sha.
Kina ji? Ba zai yiwu kana riƙe kyamara ka ce za ka sha fura ba. Sai bacci ka baka. Kuma duk matar tsaya da Allah.
Wai me yasa
Kuma duk mutumin da zai tashi da sassafe ya ɗora tukunya. Ko yi wanke-wanke, ko yi share-share. Shan fura ya haramta a gurinta. Kin ga direban tanka? A lafiya dai maza ke wu maza.
Idan za mu yi wannan abin, ka daina bari tana nan. Ka dinga bari muna irin wa'innan maganganun tsakanina da kai, kar ka dinga bari tana ji a gabanta. Me yasa kake min haka ne wai? Ni na gaya maka ni fa ban haifi namiji ba, mace na haifa.
Zancen kike so an ce da gwauro ya iyali? Zancen kike so.
Shikenan.
Ki mata kallon mace, ni mata kallon namiji.
Ba a nan gidan ba. Ina gaya maka kenan.
Ko Allah ya raba ya bamu. Kin san Allah za a yi tsiya da ni a garin nan. A kan duka ma har da babura sai an adabe ni. Wancan babur din ma ya buga ya buga ya bani ballata na kai karan babur.
Bai buga da kyau ba ne, inda ya buga da kyau kaf zai maka.
A da na kusan shaida shi.
Ka shaida shi?
Eh yawa, inyamurin kare ne. Kaga aje mun nan ba sai ka min leƙe ba, aje na ƙara kan. Aje je ka je ka.
To jarkokin fa.
Zan bulbule je ka na bulbule an jima can ka da ka je ka. Je ka. Ko a haka daman da ɗan garo da shushe yana da masu yankan farce ba da fi sange. La la kai la.
Ina zuwa.
Ke. Tsaya da Allah, tsaya da Allah kira wasu. Ki kira na gaban. Maza ma ya suka iya balla tana ku ba ta. A tsaya kira wasu.
Dan Allah dan Allah baba ka ƙyale shi dan Allah.
To
Haba.
Iko sai Allah, la ilaha illallah. Sallallahu alaihi wa sallam, la hawla wala quwwata. Kai yau na ga ikon Allah. Kai ba sadauki ba ce. Kahi ɗaya ne da ita.
Sai yanzu ka ankare?
Ya?
Sai yanzu ka san cewa kashi ɗaya ne da ita?
Ai an daɗe, ta daɗe da kashi ɗaya dama can kai baka sani ba ne?
Wannan ɗin? Na kasa ɗaya ba ɗaukar jara kan fa, amma tana zuwa yadda kika san ta ɗau siyaye haka ta ɗauke su.
Ai kashi ɗaya ne da ita, in gaya maka ran nan da muka je gidan biki. Kawai in gaya maka ta zo mata na daka suna lugude da ta karɓi taɓarya. Dakawa ɗaya turmi ya rabe biyu.
Ya rabe biyu? Ya?
Sai ihu suke ta yi suna ta mamaki. Shi sa a rayuwa duk abin da Allah ya baka, kar ka yi fushi, ka gode masa. Shi kaɗai ya san dalilin da ya sa ya yi maka wannan kyauta da ya baka.
A yo kuma ni kya gaya min godiyar Allah, haba haba.
Ni da nake cin albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ta ga min godiyar Allah.
A dukan mu muke ci wallahi, dukan muke cin albarka.
Ai to da mu addu'ar mu Allah ya ƙara mana san Annabi, kuma Allah ya ƙara jama'a san Annabi. Eh, mu da ma don muke, amma fa yawa yawa.
Ni dai na gode ma Allah da ya bani ita a haka, ni ina ƙaunar abuna.
Mazaje a gona ta karu. A dole ne mu gandu. Kin ga ta tafiya ba, ko ni ba zan yi wannan tafiyar ba.
Ai kaɗan wai dan ma kai ne.
A haka?
Yi a hakan.
Uwata. Uwata.
Na wuni. Na wuni.
To tashi. Tashi na ce. Kin san me yasa na aka kira ki? Kin san laifin da kika yi? To laifin ki babba ne a gare ni. Kin aikata babban laifi. Me zai sa kuna cikin gari muna tare da ku rinka haka? To laifin da kika aikata babba ne. Kuma zan rufa maki asiri, ba na san kowa ya san wannan laifin, kin ji ko? Zan rufa maki asiri. Domin in asirin ke tona akan wannan laifin da kika yi, zaki walakanta a garin nan. Akan laifin da kika yi, ina iya sawa a tura ki birni, a kulle manki a matsayina na mai garin nan. Ina iya sa a kwashe iyayenki kaf, a kulle man su, ko in tashe ku a garin nan. Naji, zan yi haƙuri, kuma zan rufa maki asiri kamar inda kika roƙe ni. Amma laifin da kika aikata babba na yadda kika yi sakacin da kika saci zuciya na zuwa gare ki, wannan babban laifi ne. In ke baki sani ba, yau in gaya maki. Yanzu dai kin gama ta na ba ta nan gidan nan ba kowa, jiran zuwan ki nake yi. Shiga daki.
Ɗaki? Me zan yi a ɗaki?
Na ce ki shiga daki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, waye?
Ka fito ga kowa ya mana. A ta sallama ka zauna cikin gida ana sallama ba ka ansawa.
Kai haba, sai ka ce ka ko da ba ka zo ai ka saurara mu ko?
To amma ne sallama ai ka ansa ko?
To ni ka zo duk gaba ɗaya ka ba a hankali, ka yi magana da tsatsiya wacce zan fuskance ka. Menene?
Ka duba abin da yarinyan ka taimakon ko yaron ka neman, ba mu san irin bala'in da ka sauka ka haifa mana a wannan gari ba. Namiji ne ko mace ce mu sani ba. Ka duba kaban shiga idan ta tsaga mishi kashi.
Wai tsaya. Ita ce ta jiwa wannan katon banzan rauni, ita ce?
Ita ta yi man.
Shi wannan katon banzan haka ta yi man? Kai katon banza, ita ta yi ma? Ya?
Ita ta yi man. Na ta ɗauki wani singilin keke tana kwaɗa ma kafa, ta ƙara buga har sau uku. Ta ƙara daka man, shi sa na kawo ubana.
Saboda wasu za ka ga sun je sun faɗa babur sun bantare haƙori, a zo a ce mutum ne. Irin wannan da su da yawa. Su je hadiri haɗo ruwa ya sako, su je su faɗa su zo su ce wani ne mutu.
A gaban jama'a ba aka yi wannan abu ba. Ta ɗauke keken nan ba ta wulwula ta wulwula shi kamar yadda ka san fanka. Ta buga mai ƙafa.
Kai katon banza, ita ta ma?
Ita ta yi man mana. In ba ta yi ba shi sa na kawo ubana ya ɗauki mataki.
Na gode Allah, na gode Allah, Allah na gode ma, wallahi tallahi da ka bani mace mai kamar maza ta tursubar masan katon banza. Ta ga ta karya mun wanda ya kusha ya kwato daga gidan doki.
Wai mu kake gaya ma haka?
Na gaya ma.
Mu kake gaya ma haka?
Eh, na gaya ma.
A gaban mahaifin nashi?
Kai ɗin banza, zan wanka ma mari wannan kara biyu.
Wallahi an kamare ni ko da ka gama marin mutane.
Na yi.
Shikenan. Ka mai da ni mahaukaci.
Wawa makwa.
Ni kai ma haka.
Kwar kwar makwa.
Shikenan. Zan je gaban yan labai. In je gaban yan labai ka je kawai mai.
Ka je gaban gyambo.
Shi ne rai da rai, in ka ga an warware shi wanke shi za yi. Ka je gaban gyambo.
Shikenan.
Allah ya isa.
Zo mu je. Zo mu je. Ai mu je gidan mai gari.
Allah ko shi ne sheshe dan bai Allah bai isa ba ya haifi ubanka ko ya haifi wancan wanda yake ja muku gora yake yanda ya ga dama da ku. Dan ubanka.
A gaba na kake zagi.
Na zage ka.
Ni ba ka zaga.
Bannan kara biyu. Bannan kara biyu.
Da kace uban shi ba, ni ne uban shi ba.
Kai, Allah na gode ma a. Kai.
Wannan murna haka?
Allah na gode ma a.
Da abun godiya. Allah sa dai bakon alheri aka yi haka wannan dariya da farin ciki da kake.
Sallama da kika ji ana yi. Wannan dan gidan mai turmin nan katar na yaran nan.
Dan malalasa mai turmi?
Shi yariyar nan. Ashe wannan yariyar abin da kike faɗi fa na yadda. Duk abin da Allah ya baka sai ka gode masa. Ni ne nan nake neman ɗa namiji. Ashe Allah da ya tashi a haɗa min sai ya haɗa min da mace da namiji duk ya haɗa min guri ɗaya. Ta karya ma ta ɓan wai keken nan ta ɗauka ta wujijjiga shi da hannu ɗaya fa. Ta wujijjiga shi ta juya shi ta nuna wa taurari da farin wata da rana ta nuna musu sannan ta sauke ya sawun yaron.
Kuma sai kuma ta ɗauka kuma ta je ta kashe shi?
Eh.
To, na shiga uku.
Amma na shirya, ki ban kuɗin furan je kasuwa.
Yanzu ke kika je kika samu kika karya yaron nan. Ba na hana ki faɗa da maza ba? Me ya kai ki faɗa da shi?
Mama, ki kawo kuɗin furan naki, zan je kasuwa.
Ki koma ki je ki canza wannan kayan. Ki je ki sa kayan mata. Dan me za ki sa kayan maza ki fita da shi?
A inda kayan ma da yafi wannan sashi in dai na maza ne. To kin ga duk ita kwandi ta haɗa.
Baba, ina keke na?
Nan. Keken ki ga ita akan kwana. A lungun nan yana nan a lungun nan.
Ni fa idan ba ki kawo kuɗin furanki ba, ni zan sha na a kasuwa wallahi.
Na gaya miki kashi gaskiya sai dai ki siyo ki kawo.
Kidan na kidan ɗaukata mace kaɗai ba ta ce kaɗai.
A ni kar ka mai da ya namiji, ni ba namiji ba ne gaskiya. Ni ƴata mace ce.
To kin ga yanzu ma share gona zan.
Ki dawo
Wallahi ta dahi in suka dawo share gona zan.
Ba wani suka da ba inda za ta je, mace ce, aikin gida za ta koya. Ba zai yiwu ba, ni gaskiya ban yarda da wannan ba. Ya kake neman ka dinga mai min da ya namiji? Ki dawo wallahi idan kika sha furan nan a waje ni da ke ne za ki ga abin da zan miki a gidan.
A in ma ana rawar gangi a waje ta yi, in ma ana kiɗan maza ta yi ihu ta yi kirari ta nuna ita su ɗin ne.
Ni na gaya maka fa ka fa daina mai min da ya namiji fa, ni fa ya ta fa mace ce fa tsakani da Allah.
Babandi.
Ranka ya daɗe.
Shin ba a gaya ma malam Mato cewa da shi da 'yan nasa ina jiran su ba ne?
Allah ya ƙara ma lafiya, na gaya mar iya tafi. Iya nan zuwa yanzu yanzu nan ya kusa ƙarasuwa ma.
Ya kaga irin ta gara ya nuna maka ai. A ce tun da zan aika mutum ya zo bai zo ba. Ai renin kai ma ka nuna maka ai.
Ba mamaki suna gab da ƙarasuwa. Gashi nan ma iso.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Zo mu je, zo mu je. Je ta haka can waje ɗayan da ba kowa ne.
Ai ba kai zaka nuna mata inda za ta zauna ba.
Je can ki zauna.
Ke koma can gefe ki zauna. Nemi wuri ka zauna.
Ya ilahi, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Shin ka ji saƙon da ya sa ni aiki ake neman ka?
Eh, na ji.
Mai ya haɗa yakka da yar wajen Malam Al'asan? Ya zo ya same ni ya kawo ƙara. Sannan kuma yana son a yama tukka hanci tsakanin yanka da ɗan shi. Dubi kafan ɗan shi. Yanka ta je ta rauna mashi yaro. Ya zo ya same ka ya kawo ƙara. Maimakon ka ɗauki mataki na gyara Ko a bashi haƙuri a sanya za a yi da yaron nan. Amma maimakon kai haka sai ka kware mishi da dariya. Kuma dariyar ma irin tozarci da isgilanci da walakanci a ciki da rashin tausayawa. Me ya faru?
Eh, haka aka yi. Eh, tun da dai wannan kurmusheshen ƙato wanda irawar ƙoroso, ka dube bulele a ci ai ya abin da ta yi ta yi daidai. Eh, wannan da kurmusheshen ƙato wanda irawar ƙoroso kuma shine jagaban rawar aciya. In ban da usha ya jawo shi ya karɓe shi ya zama bulele wannan. A ce wannan yar wannan yarinya wacce shekarunta nawa, ranka ta kamun ka tattara kwananta nawa, watanta nawa, shekarunta nawa, satinta nawa, amma a ce wai ya taru wannan wanda ya ƙoroso wanda haro ya hora.
Kai kar ka mun sakarci.
To aiki ne ko kai ne ya abin da zaka kenan. Wannan fa haro ne fa, haro ma shi hore shi.
Kana nufin ni yaro na ya je ya raunana dan wani a kawo min ƙara kuma in zo in kalli uban ina mai dariya, dariyan walakanci? Ni zan yi haka? To na ji, ina zuwa. Ke taso, dawo daga nan, kai matsa matso nan, tsuguna nan, zo nan tambaye ki.
Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai. Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai.
Ke, dube ni nan. Ina son ki gaya man gaskiya kuma kada ki man ƙarya a nan fada. Kin ji duk abubuwan da aka faɗa, gaya man gaskiya, me ya faru tsakaninki da shi?
Jiya ne.
Acam.
Ina wucewa akan keke na. Shi ma ya taho akan keke. Da ya taho akan kekensa sai ya tare min hanya. Sai ya tare, na ce ni ya ban hanya zan wuce. Ya ƙi ya sha gabana. Na sake ce ya ban guri zan wuce. Na ce mishi ba na son masifa. Sai ya tare, wai shi ya tsane ni, shine sai ya wanka min mari. Da ya wanka min mari ni kuma na ji zafi. Na ɗaga keke na, na daka mai a kafa, na sake ɗaga, na buga mai a kafa, na sake ɗaga, na sauke a jikinsa.
Yadda aka yi kenan ko?
Haka aka.
Gaskiya?
Da shi ne.
Tsakaninki da Allah. To kai kaji, haka aka yi?
Eh, haka aka yi.
Eh, a ciya ba ta yi rana ba.
Abin da ya sa ni ranka ɗe na ce babanmu mu zo nan gurin dan ai mana iyaka da ita.
A banza wanda ya kama da ɗan rawar riƙa-riƙi.
Ni ai mun iyaka da ita ba na bata ko kan hanya muka haɗu kan mata gwada ta san ni. Kawai ni abin da nake so kenan.
Ina ga wannan dukkan abubuwan da ya faru ma ƙuruciya ne. Amma kai ya za a yi ka da mareta? Baka kyauta ba, ba daidai ba ne, ai mace ne. Kuma kai ya kamata ka ba ta hanya.
Zo ya ce zai hana ni. Wancan ma har ya gama mulkin sa haka saboda Allah.
Allah ya sa. Ranka da kana gani fa.
Ba komai.
Allah ai shi ne isasshe.
Godo godo da kai ko kulla ba kake ka ɗauke ta a keke.
Ai ni dan hau babur gwaran hau keke.
Je ka dai kawai malam, babur karakuninka.
Saboda Babur ubansa muke ci.
Ko ma mai na kawo kawo. Ko ma baba yadda ce ma.
Bilki? Sannu.
Kin ga wallahi dama wurin ki za mu zo za mu kawo miki goron gayyata na bikin Rabi. Amma ban sani ba ko za ki samu zuwa.
Kai?
Dama mun kawo miki goron gayyata ne. Na san za ki je ko na biki na.
Ke? Kada ku maida ni wani shashashan yaro man wanda ban san me nake ba. Me kuke nufi da haka? Ai idan za ku kai mintin gayyata ko goron gayyata, ku je ku nemi mata ƴan uwanku ƙawayenku ku ba su.
Ni mai haɗa ni kuma da gayyatar biki ko ajo?
A kin ga dakata. A me muka san ki? Sunan ki fa Bilki. To kuma mu a Bilkin ki muka san ki, wannan shiga da kike ba dai kyau take miki.
Ba ki aiki sai ki sa kayan maza?
Ko kun zo ko kun yana ku ci mutunci? Ku ci mutunci?
Na ƙasa, na ƙasa, na ƙasa.
Wallahi za mu ƙara zuwa gidan.
Na ƙasa, yawa. Kan su daina motsi. Sai sun daina motsi, yan bon uba.
Za ku sake kawo. Za ku sake kawo. Ku zo ku nemi mata yan uwanku mana. Ku je ku nemi mata yan uwanku mana.
Ya kina magana.
Har yanzu kina magana ki kama.
Ya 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 ba haka da haka. Na
Za ku ƙara zuwa.
Gaya miki billahi lazi ba za ki ne. Ke kina da surar mace, kina da ta namiji, ki dinga shigowa cikin mu. Ni wallahi ban yarda ba, da gardi nake zama, wallahi ba zai yiwu ba. Ko ƙwaya kika ce kawa? A wallahi gaskiya. Ina?
Ke ba mace ba, ke ba namiji ba, ke tsaka tsaki kin zo. Mata maza duk namijin kirki ba zai bi wannan ba.
Mata maza baiwa daga Allah shi ya halitta ni. Mahalittin Ali da Sadi da Adam Zango masoyana ne. Godiya nake gun Allah domin shi ya kera ni. Yayi min halittu biyu namiji mace haka ya tsara ni. Bayan da za ku yi hasadar ku gare ni ba ta ruɗa ni. Don kun ga masu kuɗi maɗaukaka suna ta zance na ne.
Ke ba mace ba, ke ba namiji ba, ke tsaka tsaki kin zo. Mata maza duk namijin kirki ba zai bi wannan ba.
Me na hasada menene a jikin ki za ya ruɗa mu?
Ke kai mace ko namiji wanne za mu ce mamu? Mun ware junan mu tsakanin mu, mu ƙawayen mu. Mun daina yarda mace da halittar maza a ce daidai ne. Ke ba mace ba, ke ba namiji ba, ke tsaka tsaki kin zo. Mata maza duk namijin kirki ba zai bi wannan ba.
Dan kun ga na fi ku samari ne kuke matsanta min? To ai halittar mace da namijin hakan Allah ya yi mu. Kuma Allah ya ce wanda ya kushe halitta ta ya saba mu. Me za ku jeran tsayuwa ga ilahu ko hakan daidai ne? Eh, shashashai.
To, mu ne shashashan wallahi sai ka gwammace kiɗa da karatu.
Da ku take, ai hakan shashanci ne. In banda abin kuwa za ya kushe halittar Allah. Hakan saɓo ne, ku guje wa azabar Allah. Ke kuma ki haƙuri, Allah ya yi loki haka.
Mata maza baiwa daga Allah shi ya halitta ni. Mahalittin Ali da Sadi da Adam Zango masoyana ne.
Sannan mai masoya kuma wane ne bai da mai san shi? Halittar mace da namiji ta bambanta ko ta gun gashi. Allah da iko yake ba wani mai sanin haƙiƙar shi. Shi ya san nufin jaki da yin shi ba ƙaho haka mun gane. Ke ba mace ba, ke ba namiji ba, ke tsaka tsaki kin zo. Mata maza duk namijin kirki ba zai bi wannan ba.
Bakin ciki suke yi don kowane ɗa namiji yana son ki. A cikin 'yan kasuwa Hajji Rabi'u Alrahus yana son ki. Kamun kafar da yake a guri na kin ga har ya min ɗinki. Ali Nuhu aka ce bai kula mata kuma ke ya ce wa bebin shi. Ya sha zuwa ki fita yayi ta zama hankalinsa na tashi. Duk tarin matan Adam Zango fake yake kallo. Ya sha zuwa ya ce zai turo neman aure a kullo. Rambo ɗan kasuwar 'yan fim ɗin nan a kanki yayi kuka. Ya taɓa turan da wakilansa suka zo kamar za su yi kuka. Salisu Cali na sha ganinsa in ƙofar gida ya zo.
Saurare shi sai kin sa ni kwakwazo. Samari ke suke kallo, ya mai tarbiya suke kallo. Kin fi su kwarjini, ga ladabi, ga tarbiya, halin kallo. Kin kwalliya da sanya suturar musulunci, halin kallo. Kin sha gaban mata, kin bullo, duk samari ke suke kallo, farin jini daɗi ne. Iye, yata.
Ke ba mace ba, ke ba namiji ba, ke tsaka tsaki kin zo. Mata maza duk namijin kirki ba zai bi wannan ba. Ke ba mace ba, ke ba namiji ba, ke tsaka tsaki kin zo. Mata maza duk namijin kirki ba zai bi wannan ba.
Mata maza baiwa daga Allah shi ya halitta ki. Malicin Ali da Sani da Adam Zango a san ki sunna ne. O yan hasada. Wallahi haka za ku ganta ku ƙyale. Shige mu tafi gida, sarkin farin jini. Ai za riga an gane mace ce ke bayan kin fi matan.
Salamu alaikum. Ranka ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, baban ni.
Na'am.
Ai kai nake ta zaman jira. Ashe dai ka ji saƙon.
Ai ina can ubai da ya ce kana kira na ce to duk abin da nake ma gwaran bar shi. Shi yasa na gaggauta zuwa ma.
To dama tun da ka ji sako na ka zo, babban abin da yasa na kira ka.
Na'am.
Gaskiya akwai wata yarinya a garin nan. Gaskiya ina son yarinyar nan, amma na rasa yadda zan yi in sadu da yarinyar nan.
A ranka ya daɗe. A wannan garin ko 'yar gidan wace ce ko 'yar waye, ka gaya mun sunanta da babanta, za a je za a kawo ta.
Allah ko?
Wallahi.
Haka nake son ka. Baban di, sai dai ita wannan yarinya ba irin yaran da ka saba zuwa man da su bane. Shi yasa kaga kaina ya ɗaure, ban san ya za a yi ba. Domin yarinyan ba ni da tunanin cewan za ta fahimci ko kuma ta fahimci ma me ake yi.
Wace ce wannan? A faɗa mun sunanta a nan garin, a duk garin nan. Ko 'yar waye, a gaya mun sunanta kawai da sunan mahaifinta, zan je zan kawo ta a nan garin. Ko 'yar waye a garin nan, ko aljana ce idan za ta fito a siffan mutum, in ka umarce ni sai na kawo ta gidan nan. Kai ka san zan aikata.
Shi yasa nake son ka, baban di. To tunda za ka iya wannan aikin akan kenan. To kaga wannan gashin baki shi kawai in ka ɗebe shi ne lura, amma da ka kalli ƙiranta da siffanta, kai ka san Allah ya halitta akwai mace a wurin. Ni dai kawai ka tafi kamar inda ka faɗa, duk yadda za ka yi a zo man da ita daga nan zuwa ƙarfe 10 dare. Ai wannan ba komai bane, gashin baki kai kake ganin gashin baki.
A'a ha, maka da gashin baki
da kaga ga wannan. Duk yadda za ka yi ka ɗauko ta.
Ba gama ranka, an gama. Tun tara zan kawo ta gidan nan. Abu mai sauƙi.
Babandi babandi.
A'a, Gama.
shi sa nake son.